Wanda ya magana a zage shi, a ci mutuncinsa. Ya uwa, wannan huɗu ba ta mai albarka ba za ta gushe ba sai ta yi nasiha kamar haka. Nasiha ta farko ga shugabanni, dan mun sani karatun kila yana kai musu ta hanyar TikTok, ta hanyar Facebook, ta hanyar waɗansu abubuwa da yawa. Manzo Allah ya yi wata addu'a, ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa mata, ya Ubangiji ka sauƙaƙa masa. Sannan ya wata addu'a ya ce, ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci al'ummata ya uzura mata, ya takura mata, ya Ubangiji ka takura masa. Mu sani cewa 'yan siyasa, 70 to 80% na 'yan siyasa su suka jefa ƙasar nan a halin nan tun daga 1999, mu manta da baya, zuwa yau, ta hanyar sace-sace, ta hanyar ɗebe dukiyar al'umma a handame a mai da ita taka. To sani Allah maɗaukin sarki yana nan yana kallon su. Wallahi Allah ba zai bar su ba, sai Allah ya musu taflisi a ranar alkiyama. Ladan da suka samu sai an biya mutane haƙƙinsu da wannan ladan da suke. In kuma ladan su ya ƙare ba a gama biyan mutane ba, wallahi zunubin mutane za a ɗora musu a sa su a wutar jahannama, kamar yadda hadisin Bukhari ya magana, hadisin Abu Huraira. Da haka duk wani shugaba azzalimi, duk wani shugaba macuci, wallahi ya sani Allah maɗaukin sarki yana nan a madakata, kuma Allah ba zai bar shi ba. An jefa talaka cikin musiba, cikin bala'i. Mutane suna rasa abinci, suna rasa yadda za su yi da rayuwa. Wallahi ko jiya na tsaya na sha mai, wata mata sai ta zo ta mun bara, sai na ƙyale ta. Wallahi tana tafiya ta kama kuka, saboda ita iya hope ɗinta tunda ta gani da mota, to a guri na da samu. Da haka sai na kira ta, saboda a zuciyata na ji ban samu nutsuwa a ce wannan na ƙyale ta saboda ta roƙe ni, na hana ta tafi tana kuka ba. Na kira ta na bata. Yaro na ya kira ni ya ce ga wane yau tafasa ake tsinka a gidansa za a ci tafasa. Wallahi dole na yi tunani, na nemi shinkafa na bashi da kuɗi. Malam, kullum haka rayuwar nan haka take. Ko ba wanda suka jefa mu sai azzalumai, macutan shugabanni. Wallahi ku sani Allah yana kallon ku. Tinubu bai fi ƙarfin Allah ba. Kuma kar mu manta, wallahi ba Tinubu ne kada yake da laifi ba, gwamnoninmu su suka fi kowa laifi. Sun tattare kuɗin local government, sun ji kai su ƙauyuka, 'yan ƙauye samu abin yi, sun riƙe kuɗin. Na tabbatar a zamanin Malam Ibrahim Shekarau kun ga abin da ciyamomi suka ringa yi, su yi muku titi, su yi muku kwalbati, ku zo gidansu su baku kuɗi, su baku abinci. Ka isa yanzu ka je gidan wani ciyaman ka ce za ka samu wannan? Saboda gwamnonin sun tattare kuɗin, an ba su palliative sun ki bayarwa. A ba gwamna mota 90 amma ba za a ganta ba. Can sai ka ga wani jami'in gwamnati an zo zanga-zanga, yara sun balle gidansa sun ɗebo abincin sun ce wato wannan ganima ce. Waye koya musu? Kai ne an baka karaba musu, kaki karaba. Kuna koya yan barna da fasadi da iskanci da rashin tarbiyya saboda sunan siyasa. To ku sani dai duniyar nan gajeriya ce. Ka daɗe a duniya dai kai shekara 120, kuma za ka je ka tadda aikinka da cin zalin da kai. Abu na biyu, talakawa, duk lokacin da musiba ta sa ku tambayi malamai menene hukuncin Allah. Duk wanda suke ce ana ba malami kuɗi ana kaza, wani ma ce duk malamin da yake huɗu ba kalli rigarsa. Dan Allah ranar Juma'a sai ka je ka ɗauko rigar da tafi kowace muni dan kar a kalli rigar ka sai ka sako. Ai wacce tafi kyau za ka je ka sako. Sannan kuma an gaya muku malamai a zaune suke suna sana'a, ku kuma kun zauna sai mining. Kowa ya haka yake yana danne dannen waya. Ta za ka samu kuɗi? A ina ka samu kuɗi da mining? Ka dage. Ni da kake gani na anan, na yi ɗaukan bulo, na yi ɗaukan kankare, na ɗora kaya na a ka, ina sa calculator da gilas, ina yawo a bakin titi, kuma a tare da wannan ina karatun diploma. Kai ta za ka aini kunya nake ji kan yan ajin musu ganni. Kuma har yanzu in na ga fili zan siya, in na samu riba zan siyar. Har yanzu in na ga fili zan siya, in na samu riba zan siyar. To sai ganni da riga, sai ganni da wannan abun kunya ne. Kawai dan an je an tafi zanga-zanga, an yi dan kwana biyu uku ba a dawo ba, fulawa 65,000 kuma da ita 80, 85, 90, ba tare da kun sake sabuwar oda ba saboda zalunci. Amma kuma waɗannan da su ake zagin shugabanni, da su ne. Lallai 'yan kasuwa za a tashe su a matsayin Allah a gurin a ranar alkiyama. Allah zai tashe su a matsayin fajirai. To ina ne kuma fajiri? Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kaga za a sa su a wutar jahima kenan.
Da iya nan Allah ya tsaya, da duk wani ɗan kasuwa ya shiga. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa man ittaqallaha, sai dai wanda ya ji tsoron Allah a cikin kasuwancinsa, wa barra, yayi nagarta, ma'ana ya kyautata wa mutane, wa sadaka, kuma yayi gaskiya. Duk ɗan kasuwar da ba gan shi a wuta ba, to abin da ya yi a duniya shine ya ji tsoron Allah, ya yi nagarta, sannan ya yi gaskiya, sannan ya yi gaskiya. To da haka ‘yan uwa, ga wani hadisi da ya zo cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 1970. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan samhan idza ba, samhan idza ishtara, wa samhan idza iqtada. Allah ya rahama ga wannan bawan, in zai siya a cikin sauƙi zai siya, sai ya ƙoƙari ya baka riba. In zai siyar haka yake, in zai siya ma haka yake. In shi ne zai siya, to ba zai kure ka ba, zai yadda ka samu riba. In shi zai siyar ma, sai ya haƙura da in riba kaɗan. Sannan in hukunci zai yi ma, sauƙi yake sawa a ciki. To dan Allah, ɗan kasuwar da fulawa tana 65 ya zo ya mai da ita 80, 85, 90, bayan ba sabuwar oda ya ƙara mai kuɗi ba, wannan zai ci ribar wannan hadisin? Wallahi ba zai ci ba. Ba zai ci ribar hadisin farko ba, ba zai ci ribar wannan hadisin ba. Duka wannan hadisan sun fi ƙarfinsa, domin bai yi aiki da abin da Allah ta'ala yake so ba. Addinin Musulunci abin da yake so shine sauƙaƙawa. Addinin Musulunci abin da yake so shine wato a kula da abubuwa. Hadisan suna da yawa, amma zan tsaya akan waɗannan. Amma duk da haka dole sai ka yaba waɗansu 'yan kasuwar. Misali, akwai Alhaji Hamisu Hamid da yake a Singa, akwai irin Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, akwai Alhaji Munzali. Waɗannan bayan Allah da wasu ire-irensu ba su yadda sun ƙara naira ɗaya akan kayansu ba, yadda yake haka suka sayarwa da al'umma. To iya waɗannan da ire-irensu da suka yi irin wannan, muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin zurriyarsu da rayuwarsu. Allah ya kula da su, ya haɓaka jarinsu, ya ƙara mana irinsu da yawa. Allah maɗaukin sarki ya ba su ladan abin da suka yi. Allah ya sa aljanna makomarsu. Duk wani azzalumin ɗan kasuwa, ya Ubangiji Allah ka lalata dukiyarsa. Ya Ubangiji ka hana shi samun ci gaba a rayuwarsa. Ya Ubangiji, tsanantawar da yawa al'umma, Allah ka tsananta masa, Allah ka takura masa a rayuwarsa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana halin da muke ciki. Allah ya azurta mu, Allah ya wadata mu, Allah ya ba mu yadda za mu. Allah, wannan kunci da bala'i da musiba da ake ciki, ba wanda zai iya yayewa sai kai ya Allah. Allah, mun zo gaban ka mun kaskanta, ya Ubangiji, muna roƙon Allah ka yaye mana. Duk shugaban da yake shine matsala a cikin wannan harkokin, ya Ubangiji kai mana maganin sa. Allah, in ka raba shi da duniya ne ya kamata kai, Allah ka raba shi da duniya. Allah, in mulkin ya kamata ka ƙwace a gurin sa, Allah ka ƙwace. Allah ka hana shi kwanciyar hankali. Sananin da ya sa a cikin al'umma, Allah ka dora shi a kansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo talakawa sauƙi da yanayi mai kyau. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salati rahmakumullah.